Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, tabbas an ɗebi 'yan kallo a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Osasuna a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Malam, dole mu tsunduma cikin wannan wasa mu ga menene abin da ya faru, ya aka yi Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya karɓi jan kati a wannan wasa. Dan akwai ƙorafe-ƙorafe daga sassa daban-daban. Mutane da yawa suna ka bayani cewar tabbas ƙungiyar ta Real Madrid an kai ta Ibadan kamar da Sani Finish ya faɗa, kuma sun gagar dawa balle su samu kuɗin motan dawa. Za mu dubi wannan karawa na Real Madrid tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din da wato Osasuna a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spain insha Allah. Duk da cewar Barcelona sai ranar Lahadi za ta murza wasa, amma tabbas akwai bayani a cikin sassanin ƙungiyar saboda suna biki na cewar Real Madrid ta ɓarar da maki. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ma ta sani cewar Atletico Madrid ta ɓarar da maki. Kaga lissafin ya kan kama musu a daidai lokacin da suke buƙata, nasara kacal suke buƙata domin ganin cewar sun ɗare saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Litinin mai zuwa. Za dai mu dubi wato bayanai da suke fitowa daga wannan karawa tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, tare da bayanai da muke ɗauke da su daga sansanin Barcelona, shirye-shiryen su na tunkaran wasan su da Rayo Vallecano a ranar Litinin. Kafin mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Malam, Arsenal ba ta da ɗan wasan gaba ƙwarai da gaske, amma ɗan wasa Mikel Merino ya cece ta. Za mu dubi waɗannan bayanai. Ƙwallaye guda biyu da ɗan wasa Mikel Merino ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, wanda waɗannan ƙwallaye suka tabbatar da cewa yanzu Arsenal ta ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske a sansanin Arsenal kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. City ta ba mara kunya, ta ba da mamaki ƙwarai da gaske a karawar da Newcastle United, dan da yawa daga cikinmu, har ni ban yi tsammanin City za ta jibci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din cikin kwanciyar hankali haka kamar da ta doke ta har da ci 4-0 ba. Umar Marmoush shine ya kasance makashin da ya kama wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ya karya, saboda shi ya zura ƙwallon uku rigis a ragar ƙungiyar. Za mu dubi bayanai daga wannan kara tsakanin City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, har da bayanai kan raunin ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kafin mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana jerin wasanni da ake shirin fafata a ranar Lahadin nan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a gasar ajin Premier za ta ɓarje gumi da Tottenham. 'Yan shirme guda biyu za su haɗu. Za mu dubi wannan wasa ko shakka babu. Kafin kuma Liverpool ma mu dubi wasanta, wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanan insha Allahu idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna ba tare da ɓata lokaci ba kuma. Amma kafin mu je ko ina, akwai saƙo da ya shigo daga hannun Abdulkarim Shehu a daidai wannan lokaci, wanda muna godiya da saƙonka 100% ƙwarai da gaske a wannan mataki ko shakka babu a wannan shafi. Kabiru direban tirela, dan wasa na wato Mikel Merino a cikin sassanin Arsenal, dan kasan akwai lokacin da suke korafin cewa ai ni na siyo shi ma, wasu cewa suke ma ni na siyo shi da haɗin baki na aka siye shi kaza da kaza. Nace to na saya yanzu. Yawa, ko da ba ni na siyo ba ma yanzu na sayi duk wannan jawaban, na mai da Mikel Merino dan kullu na tun daga shi ya zara kwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Ai na shiga shafin su, mutane da yawa su baban Humaira sun zo ana ta gwagwarmaya da su da Sir Muktar su bai duk sun fito ana fafata. Nace musu ba komai, na sayi wannan dan ƙwallon, kuma dole a jinjina Mikel Arteta mai horas da yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, dan wani lokaci yana da amfani ka ajiye laujenka a cikin nadi sai wuri ya wuri ka ciro shi ƙwarai da gaske. Dole ne mu gode wa Kabiru direban tirila kamar na faɗa. A cikin sansanin Real Madrid ba Sani Finisha duk da wasa bai musu daɗi ba ko shakka babu, amma tabbas sakonsa ya shigo a daidai wannan lokaci. Shi yasa ya tabbatar da cewa sun rasa kuɗin mota da za su shiga mota su bar Ibadan su dawo inda suke domin ganin cewa sun fara samun nasarori a wasanni. Alƙalan wasanni sun daina hukunta su akan laifukan da bai kamata a cin hukunta su ba a wato gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma ba wannan ba, a sansanin Barcelona biki ake na barin maki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi, barin maki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, dukansu jerin ƙungiyoyin guda biyu. Alhaji Aliyu Sale Mahuta sai da ya turo sako ya sayi kwallaye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Osasuna suka zira. Kafin nan kuma kuɗin katin da ne waya ma gabaki ɗaya sai da ya biya min duka. Nace masa sanyi siniya, wai a hakan ma ba su suka buga wasan ba, tun yanzu yayi farashi ko kwallaye da za su zira a ranar Litinin. Nace Allah ya kai mu, Allah ya sa ku ci da yawa, shine kawai ƙwarai da gaske fata na a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda akwai baban gida Dida na Barcelona.
Ba mu san me za mu ci akan gaba kai fa yanzu kam. Ba mu ma san me za mu faɗa ba. Yawa, ni kaɗai na san irin ƙoƙarin da kake, saboda ni na san gwagwarmayar da ake sha wajen ganin cewa an samu an zakuɗa an murguɗa an samu an siya waɗannan abubuwan masu tsada data. Wallahi tallahi kana namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske. Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, muna godiya 100%. Nura Wailara na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saƙonka ya iso ƙwarai da gaske, muna godiya ko shakka babu a wannan mataki. Akwai kuma Harisu na ƙasar Nijar, mutanen ƙungiyar ta Barcelona shi ma, wanda ya ce ya ji daɗin sakamako na karawar Atletico Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nace ku ta kai muku mako biyu a jere suna ɓarin maki, kun yi amfani da guda ɗaya, yanzu saura ɗaya kuma yanzu, wanda idan kuka yi amfani da shi dama kun riga kun doke su a gasar La Liga, kun fi su zara ƙwallaye, to za ku ɗare saman teburi cikin kwanciyar hankali, babu wani sauran matsin lamba ko shakka babu a gasar cin kofin La Liga a wato ƙarshen wannan zagaye na wasanni a wannan gasa. To me yasa Barcelona za ta tsinci kanta a saman teburi idan har ta doke Rayo Vallecano? Real Madrid ta ɓarar da maki ba su ba cikin wannan wasa ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Wallahi suna Ibadan yanzu ka. Tabbas a Ibadan suke. Real Madrid ba suna Ibadan. In baka san menene Ibadan ɗin nan ba, zan ƙara jaddada maka. Yawwa, a zamanin da in ana ƙwallo a Najeriya aka ce duk ƙungiyar da ta je Ibadan a radu sai an doke ta. Sai dai ba ku je ba, amma idan ku kuskura kuka je Ibadan sai an doke ku da wuya da tsiya-tsiya, sai an cire ku an samu nasarar doke ku. To abin da ake musu kenan da alƙalin wasa, sai an yi duk abin da za a yi saboda a ga kun yi rashin nasara. To alƙalan wasa ne yanzu suke kan Real Madrid Ibadan, ina ga maka. Billahi lazi. Dan a wannan wasan kafin jan katin da aka ba Jude Bellingham, magana ta gaskiya Madrid hankalinsu a kwance ke, babu wani matsin lamba a kansu, babu wani damuwa, wanda da ba dun wannan jan katin ba zan iya saka kuɗi na duk da nake da su yanzu in ce maka Real Madrid za ta yi nasara a wannan wasan, kuma a dawo da Jude Bellingham a sake buga mintuna 50 da aka buga babu shi ka gani. A radi sai sun ci. Cikin kwanciyar hankali ma za su samu nasara. Amma alƙalin wasa saboda musayar yawu da suka yi, ka san matsalan shine ko faɗa da hukuma damuwa ne. Kada ka kuskura a koda yaushe ya zama da cewa ka faɗa da hukuma. In dai har kace za ka faɗa da hukuma, to wallahi ka samu matsala. Matsalar da Real Madrid take fuskanta kenan a halin yanzu. Ba yau Jude Bellingham ya fara amfani da waɗannan kalaman ba, yana faɗan abinsa saboda shi ɗan asalin ƙasar Ingila ne, kuma duk haka suke. In dai har kana kallon ƙwallo kana kallon bakin su, wannan kalaman wanda bai isa in faɗe su ba a halin yanzu saboda dokoki da tsare-tsare ƙwarai da gaske na wannan shafi na YouTube, wanda idan na faɗa ana iya sauke wannan bidiyon ma ƙwarai da gaske. To saboda waɗannan kalamai, in kana kallon ƙwallon kafa a ƙasar Ingila, gasar ajin Premier, duk waɗanda suka iya turanci zaka ga duka suna faɗa. Kuma kamar yadda shi ma Jude Bellingham ɗin ya faɗa, ce shi ɗan asalin ƙasar Ingila ne, haka suke. Bai sani ba ko zai canja yaren sa ne koma yin magana da yaren Sifaniyanci domin ganin cewar alƙalan wasa sun fahimci abin da yake yi. Tuntuni shekaran Bellingham na biyu ne yanzu a gasar cin kofin La Liga. Tun zuwansa shekarar farko a radio yana irin waɗannan kalaman, yana irin waɗannan abubuwan, yana irin waɗannan bayanai idan ransa ya ɓaci. Amma bai taɓa zagin kowa ba, ba a taɓa cewa ya zagi wani ba sai a wannan karan, saboda kun saka kafan wando ɗaya da hukuma. Shine matsalan ku a wannan matakin. Billahi lazi kafan wando ɗaya kuka saka da hukuma, inda kuka samu gagarumin matsala kenan. Shi yasa wani lokaci ba amfanin a ta wani matsalan ba ana buga hankali akan kuce-kuce da alƙalan wasa suke. Kaga Barcelona dabara suka, kaga su shuru suka yi da bakin su, har ƙwallo an kashe musu wanda suka tsira karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Amma har yanzu ba su ƙara maganar abin ba. Real Madrid ta ɗauki bayani, ta rubuta takarda, an je kotu, ana wannan ana wancan. Shugaban gasar La Liga shi da kansa Tebas sai fito ya ce dole su ɗaukaka ƙara, dole kuma a hukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To idan kotu bata hukunta ku ba, su gashi suna hukunta ku yanzu a wannan gasa na cin kofin La Liga. Na gaya maka matsalar da Madrid take fuskanta ba kenan yanzu. Allah suna da gagarin matsala a gaban su wannan lamarin na alƙalan wasa. Kuma kaman kowa ji labari ne a ko'ina, alƙalan wasan ba wai ma a gasar La Liga kaɗai suka tisa Real Madrid a gaba ba. In baka manta ba, gasar zakaru ma karawansu da City, billahi lazi an kai su Ibadan, amma haka suka samu suka haye rijiya da baya. A wannan wasan ma duk da an kai su Ibadan din, na yi tsammanin duk da wannan jan kati za su samu nasara. Me yasa na gaya maka haka? La'akari da damammakin da suka samu. Vinicius Junior ko ya samu dama mai kyau wanda ƙwarai da gaskiya buga ƙwallon da kyau, amma sai dai an cire wannan ƙwallo a bakin layi ko shakka babu. Shi ma Kylian Mbappe wannan daman ƙarshen da ya samu ya kamata ya zira wannan ƙwallon a raga, musamman idan ya dasa a ransa cewar Real Madrid din wannan shine karo na uku da take ƙoƙarin ɗaukan maki guda ɗaya tak a cikin wannan wasanni da ta fafata, wanda zai kasance makin ta biyu kenan a cikin wasanni wannan guda uku da ta fafata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Da ya kamata ya kasance duk tsiya duk ya zira wannan ƙwallo a raga, ya zama na cewar ya rage aiki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanni da take fafata ƙwarai da gaske.
A gasar cin kofin La Liga ta wato ƙasar Spaniya. Akwai rikici a gaban Real Madrid, ina ga maka, a daidai wannan lokaci. Dan alƙalan wasan ba wai sun tsaya ba ne, ina ga maka. Kuma gashi shi garan gasa Carlo Ancelotti ma da ya korafi shi ma bai tsira ba. Yawa, saboda sai da aka bashi katin gargaɗi ƙwarai da gaske a wannan wasa, ina ga maka. To shine dai lissafin gabaki ɗaya kwaɓewar Real Madrid a daidai wannan lokaci a wasanni da take murza. Ku ɗauki wannan rikice-rikice da kuke alƙalan wasan ku ajiye shi a gefe. Ku mai da hankali akan buga ƙwallo kawai yanzu. Saboda rikici da alƙalan wasan nan an fara shi ne kuma babu ranar gama shi. In kuka ce abin da za ku bi kenan, hankalinku zai karkata ga wani abu daban. Zai zama da cewa lokacin da ake so ku taka rawa a filin wasa, hankalinku baya kan taka rawa a filin wasa saboda kuna tsoron alƙalin wasa zai kai ku ibadar. Ku ɗaura niyan cewa za ku je ibadar ɗin, amma da iyawanku za ku ci. Shikenan. Ko mai alƙalin wasa zai wallahi bayan da iya da ku. Ƙwallon nawa zai kashe muku duka? Na'urar VR dole sai an bincika ta kafin a kashe ƙwallo. Shine rikicin, amma dai yanzu kam gaskiya kuna ibadan maganan gaskiya. Wataƙila sai mun ɗan yi karo karo mun haɗa kuɗi mun ba wasu daga cikin ku shine za ku samu nasarar dawowa daga ibadan nan. Amma Buhari Law a bayanin da yi ma yake wasu sun bar wa Allah kawai shikenan. Nace to da ya fi muku rufin asiri kan dan, amma ana zalunta ku magana ta gaskiya yanzu gaskiya. Real Madrid ana ba su wahala ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga mutumina. Tun wannan abin da ya faru da Carlos Romero, abin babu sauƙi kawai ko na minti guda, ana tafiya ne abin yana karuwa. Jude Bellingham, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya fito ya ba da haƙuri wa magoya baya, 'yan wasa, abokan wasansa da kuma mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar da kowa da kowa wanda yake da alaka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a duniyar ƙwallon gaba. Ya ba da haƙuri, ya nemi afuwa saboda fa tabbas ya san cewa ya kwafsa wannan jan kati da ya karɓa. Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa yana ganin ƙwarai da gaske bayani da ya fito dangane da rahoto da alƙalin wasa ya ba da na wannan wasa kamar ya tafka kuskure ƙwarai da gaske, kamar da dan wasan ya tabbatar. Dan wasa Jude Bellingham ya bayyana cewa watakila sai ya koma magana ne da yaren ƙasar Spaniya kafin alƙalin wasan su dinga fahimtar abin da yake faɗa. A rahoton dai an tabbatar da cewa Jude Bellingham, kamar da alƙalin wasan ya rubuta, ya ce ya amfani da kalamai marasa daɗi, ya kuza mara a shari'a, kamar yadda wannan rahoto ya tabbatar, kuma da yiwuwar a ciro su rahotanni Jude Bellingham yana iya fuskantar dakatarwa na akalla wasanni guda biyu kafin ya dawo ya ci gaba da murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin Real Madrid ba fa suna ɗan kafa ba ne, ina ga maka. Saboda bayanai sun tabbatar da cewa wai yanzu mahukunta suna ganin cewa kamar yadda suka gwagwarmaya a kakar da ta gabata, makiyar Real Madrid wanda suka kasance su ne manyan 'yan adawansu a fafutukar su na lashe wannan kofi su ne alƙalan wasa. Suna ganin a wannan karan ma haka abin yake kuma haka za a ci gaba da tafiya. Shi yasa nake maka ba su ɗaga kafa ba. Wataƙila gidan talabijin na ƙungiyar ta Real Madrid ya sake fiddo da wasu sabbin bayanai dangane da wannan fafutuka da ake da alƙalan wasa. Dan a cikin sansanin Real Madrid ɗin bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci suna ganin cewar tabbas abin haka yake, kuma da yiwuwar su za su dakatar da su daga maganar lashe gasar cin kofin La Liga. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid shi da kansa ya tabbatar da cewar wasanni guda uku da suka gabata Real Madrid tana da gagarumin matsaloli da alƙalan wasa ƙwarai da gaske. Ya ce Jude Bellingham bai tafka wani kuskure ba a wannan kara inda bai da cewar tabbas alƙalin wasa ne bai fahimci shi ba. Alƙalin wasa ne bai fahimci turancin da ɗan wasan tsakiya na Real Madrid ɗin yi ba, kamar da mai horas ya bayyana. Ancelotti ya bayyana cewar ba za su tsaya ba ne, za su ci gaba da fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kamar da ka sani, Real Madrid ba ta yi sauye-sauye ba a wannan kara. Ancelotti ya ce babu amfanin sauye-sauye saboda jerin 'yan wasan da ya saka, musamman Camavinga da Luka Modric, sun ci gaba da murza leda da kyau duk da cewa an ba su jan kati a wannan kara, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Yace to dai ka ji lissafin. Ku manta da wannan wasan, ku mai da hankali akan gasar zakaru kawai shikenan. Ko da Barcelona ta yi nasara ba ta tsere muku ba. Ana kan kankan ne a saman teburin wannan gasa ƙwarai da gaske. Maki 51 za a tsaya. Akwai sauran fafutuka, kamar yadda ya tabbatar akwai sauran yaki, don haka za a ci gaba da yaki ko shakka babu. Ku ɗaura takalmi kawai ku gyara ɗamaran ku. Ibadan za ku dinga zuwa sosai. Yauwa, yanzu da alƙalin wasa ƙasa kafan wando ɗaya da su ba a yaki da hukuma, ku nemi sulhu a raba wannan yaƙin kawai a wuce wajen shi kenan. A sassanin Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewar Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar makomarsa har yanzu akwai sauran rikici a kanta, saboda idan har ya karkare wannan kakar ba tare da gasar cin kofin zakaru ko gasar cin kofin La Liga a hannunsa ba, tabbas waje ƙofa za a buɗe masa ya fito daga cikin ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewar Rashin taka rawar gani a gasar cin kofin zakaran ma karan kansa shi kaɗai yana iya sa Carlo Ancelotti ya rasa aikinsa. Bayanan sun tabbatar da cewa idan har ya lashe guda ɗaya, yana iya zama a cikin sassanin ƙungiyar har ya karkare kontraginsa a shekara ta 2026, kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da mai horaswa an yi imanin cewa yana son zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mahukunta a cikin sansanin Real Madrid, kamar da bayanai suka tabbatar, suna alfahari da aikin da Carlo Ancelotti yake, kuma suna ganin cewa duk duniya a halin yanzu babu mai horaswa da zai iya kai ƙungiyar ga mataki na gaba kuma ya kai ta irin wannan mataki ma a duniyar ƙwallon kafa, inda aka bayyana cewa ana ganin fa tabbas sai dai idan har kontraginsa ya ƙare ne zai bar wannan ƙungiya, kamar da rahotanni suka tabbatar. Amma fa akwai wato Xabi Alonso wanda yake jiran ko ta kwana a gefe, wanda tuni ya kulle yarjejeniya tare da kungiyarsa ta Bayer Leverkusen na cewa a duk lokacin da Real Madrid ta zo neman sa, tabbas zai ɗauki jakarsa kuma zai yanke kontraginsa da wannan ƙungiya, zai dangana sabuwar kungiyarsa ta wato Real Madrid, ya ci gaba da aikin horas da wannan ƙungiya. Ya ce da yawa daga cikin magoya Real Madrid za su ce sun yadda a je a haka, kada su ci komai, a karkare kakan wasa Ancelotti ya tafi. Amma kamanta mutumin nan boka ne, ya san aikinsa. Ku dai zuba ido ku ga abin da zai ji so, kar ku masa fatan banza, ku shiru ku gani. Ni na yarda da mutumi na kware kware da gaske. Yanzu ne ai kakan take gwadon ɗaukan dumi, duk da na ga yan Barcelona suna tsaya suna cewa ai Aurelien Tchouameni ya ce a watan Fabrairu ne kakan wasa take kamawa. Yanzu watan Fabrairu ta shiga. Real Madrid ta barar da maki a wasannin ta gabaki a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, amma ta doke Manchester City yayi. Kai a daidai wannan lokaci dole ne mu dasa aya a cikin sansanin Real Madrid, mu dangana gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, mu koma ƙasar Ingila a wannan mataki. Karawar da Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Leicester City da cibi da nema. Kabiru direban tirela Sani Finish ya ce da Allah a gama, wai idan ka je zaka shiga ko in ka je Lagos ne ko in kana dawowa ka biya ta Ibadan dan Allah ka ɗauko su, saboda haka ya ishe su wai. Abin da ya faɗa kenan, ni Sani saƙon Sani Finisha da ni ba ruwa wannan saƙon sani da yake a baka. To a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, alhajin Allah, an murza lida a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a daidai wannan lokaci a wannan gasa ƙwarai da gaske. An yi ruwa kam, amma ruwa bai tashi sauka a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ba sai da Mikel Merino ya shiga wannan wasa. A mintuna 45 na wato farko, na ga tawagar Arsenal da suka mallaki ƙwallo wanda ba su san me za su yi da ita ba. Leandro Trossard bai fahimci menene ainihin abin da ake buƙata idan aka zo ga matakin buga gurbin lamba 9 a cikin tawagar ƙungiya ba, maganin gaskiya. Bai fahimta ba. Mataki na farko kenan. Raheem Sterling kuma magana ta gaskiya shine tun barin sa Manchester City ya jingine takalman sa na murzalida. Yanzu dai na bugawa ne kawai saboda yana so ya buga shi kenan. Amma maganin wai ƙwallon da za a ci riban sa, gaskiya tun barin sa City ya jingine takalman sa na murzalida. Ethan Nwaneri shi kadai ne dan wasan da zaka iya gani a cikin togar ka ce na ƙoƙarin yin wani abu. In baka san ƙwallo ba ma, baka kwana biyu kana bibiyan ƙwallo ba, idan aka ce maka Ethan Nwaneri shine matashin dan wasa wanda zai ke shigowa duniyar ƙwallo ba, zaka ce kowa ya ga ma ƙarya ke. Zaka ce shine ya taka wasanni kusan 400 a gasar ajin Premier wa kungiyoyi daban-daban. Zaka ce shine ke da kambun wato wasanni da wato kofuna da Raheem Sterling ya lashe a wannan gasa na cin kofin Premier, ba Raheem Sterling ba. Zaka ce shine yake da wato wasanni 82 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, saboda shi kaɗai ke ƙoƙarin yunkuri na ganin ya saka wani abu ya faru. Har su Martin Odegaard ban cire maka su ba. Declan Rice shi ma bai fahimci abin da aka saka shi a wannan karawa na taimaka Arsenal ta zura ƙwallo a wannan wasa. A rada duk ba san me suke ba, kuma suna ƙwallon kamar ba za a yi ba dai, suna lallaba ƙwallon a hankali a hankali, haka aka tabbata rabin lokaci. Suna ta kame kame ne kawai saboda ba su san ma menene abin da suke ƙoƙarin yi a wannan wasan ba. Ethan Nwaneri shi kaɗai yake ƙoƙarin saka abubuwa su faru a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka murza tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Amma maganar gaskiya shine ko da aka dawo daga hutun rabin lokaci, gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta dan farfado. Ta tashi ta tsaya ƙwarai da gaske, an tafiyar da wasan kuma an fafata wasan ta hanyar da ya dace. Ina ga maka wannan Ethan Nwaneri, na ga maka za a je da wannan yaron ƙwarai da gaske a wannan wasa. Kamar yadda na faɗa, na yi tsammanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta mai da hankali ne wajen ganin cewa 'yan wasan ta na baya sun cece ta a wasanni da take murza, musamman wajen zura ƙwallaye. Amma yanzu da Mikel Merino ya fito, wanda na saye shi da kuɗi na, ba wanda isa ya ce min ba haka ba. Yawwa, na saya shikenan. Suka rabu da su da Sirbuta da suke ta wani dogon jawabin su, menene menene menene. Boy yana cewa wai an dai tsallake rijiya da baya. Nake ko yanzu aka daina ƙwallo, Mikel Merino ya biya buƙata. Waɗanda suke bayanin cewa ni ne na tsaya aka har Arsenal ta saye shi, na yadda na tsaya shikenan.
Magana ya riga da ya kare. Mikel Merino kuma ƙwallo biyu ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. To magana ta gaskiya shine tawagar ɗan wasan baya na Arsenal sun jajirce a wannan kara ko shakka babu. Sun tare gidansu da kyau dan sun hana Leicester City zira ƙwallo ko guda ɗaya a daidai wannan lokaci. Kuma dama kamar da kasan Arteta, tawagar 'yan wasan sa na ba akan abin da ya gina tawagar sa kenan. Dan ya sai 'yan wasan baya da matsin raga har mutum 18 a cikin sassanin Arsenal daga zuwansa ƙungiyar zuwa yanzu. To kaga ko idan an ce dora alhakinsa na tsira a wasanni akan waɗannan ba a laifi ba ko shakka babu, kuma bai kashe fam biliyan 1 ba. Ka gani? To kaga dan haka ko ma menene aka bayani kana iya fahimta zuwa ga wani mataki a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Mikel Arteta bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, za ku zage shi ku ce me yasa bai fara da Mikel Merino ba, kaza da kaza da kaza, waya mutuwa dawo. A'a, yawa 'yan wasan gaba idan babu ɗan wasa Bukayo Saka, wane ne ya kamata ya buga wannan gurbin? Ba ma Ethan Nwaneri ba ne ba, su menene sunansa, Gabriel Martinelli ne da su Raheem Sterling. Idan babu Martinelli, wa ya kamata ya buga gefensa? Leandro Trossard. Idan babu lamba 9 a cikin sansanin Arsenal, Jesus ko ɗan wasa wato Kai Havertz, wane ne zai cike gurbin? Dama babu, su biyu ne suke buga wannan gurbi a cikin sansanin Arsenal. Magana ta gaskiya kenan a wannan mataki. To bayan da za a yi mai horaswa tashi ɗaya ya ɗauki Mikel Merino ya ce masa je ka buga min lamba 9 bayan bai taɓa buga ba, shi yasa aka lallaɓa wasan, a bar waɗanda suka saba buga gurbin su su buga. Idan sun ba da sakamako fa lillahi alhamdu, idan ba su bayar ba sai a gwada wani abu daban. Shi kuma a teta dama harsashin da ke da shi akan benci a wannan lokacin shine Mikel Merino, kuma dama ya ajiye shi ne saboda ko ta kwana, kuma kaga ta kwanan sakonsa ya isa inda yake so, kuma gashi kwalliya ta biya mara kuɗin sabulu cikin kwanciyar hankali. Shine abin da yi. Amma kuma idan babu guduma ɗan wasa Ethan Nwaneri, yanzu wani labari muke. Anya wannan yaron shi ma shekaransa 17 ne kuwa? Gaskiya ku bincika, ga gemunsa ina ga maka yadda ka gana wannan shi ma haka nasa yake. Gashi dan wasan wani zabgegge hakan nan yake, in yadda ki ƙwallo zaka rantse ka ce wannan ɗan shekara 27 ne, amma iyawa ne yake ka irin haka, sai ka iya ne zaka irin waɗannan abubuwan ka baki ɗaya. Kuma shine abin da Ethan Nwaneri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yake yi. Tun kafin shigowar Mikel Merino ya daki turke, ya yi ta yunƙurin saro ƙwallaye, ya yi yanki abokan karawansa, ya haɗa damammaki wanda sun gagarin komai da waɗannan damammaki. Ana saka Mikel Merino na ce to ga inda lissafin zai sauya a wannan mataki. Ethan Nwaneri yana saro ƙwallon ya dasa ta daka, na ce lissafi ya kankama da kyau a cikin sansanin Arsenal. Yanzu ne aka fara wannan kara ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Dama sun mamaye ƙwallo, sun hana Leicester City komai a wannan wasan, sun rasa mutum ɗaya ne kawai da zai iya amfani da waɗannan damammakin da suke haɗawa. Shi yasa Leicester suka bar musu ƙwallon suka rabu da su, suka ce to ku ci mu idan kunya, dan mun san ba ku da mai cin ƙwallo ko shakka babu a cikin togar ku a daidai wannan lokaci da aka fafata wannan wasan. Ƙwallo na biyu ana ɗaukan ƙwallon daga ɓangaren tsaron baya, na ce wanda muke kallon ƙwallon da shi yanzu za a ci na biyu, saboda yanayin da na kalli tsaron baya na Leicester City kawai. Ana ba wa ƙwallon Waliyan Tusa da saro ta, nake kai anya wannan shi ba lamba 9 ba ne ma asalin sa ko Mikel Merino da ka ƙwallon da ci na biyu. Hawa mallam, wannan iyawa ne ba. Allah sai ka iya zaka sa kafan ka irin wannan wurin ka maki ƙwallo ta shiga zare cikin kwanciyar hankali haka. Allah iyawa ne kawai. Abin da ya taimake shi kenan a wannan wurin, kuma Arsenal ta shiga gaba da cibi da nema, kuma daga nan ka san cewa shikenan sakamako ya riga ya kammala. Ƙungiyar Mikel Arteta ta ɗauki maki cikakku guda uku masu matuƙar muhimmanci wanda za su taimaka mata wajen sanya matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ina ga maka waɗannan maki guda uku ƙwarai da gaske maki ne wanda za su sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin nazari akan abubuwa da dama a daidai wannan lokaci. Kuma in ga maka gaskiya ko billahi lazi gurbin Raheem Sterling a cikin wannan tawaga yanzu haka babu tabbas a kanta, saboda Mikel Merino shi zai ci wannan gurbin. Shi yasa nace maka tun ranar da ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City ya jingine takalman sa na murzali daga baki da dan yanzu ya adabu da ƙwallo. Abin da ya rage kawai shi ya fito ne a hukumance ce na jingine na barta shikenan. Amma yanzu Sterling saura ne kawai, kamar da zancen ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za dai mu jira mu gani. Fafutukar neman lashe gasar ajin Premier an fara ta ne ba dan a tsaya ba. Yanzu ne abubuwa suke ƙoƙarin ɗaukar ɗumi, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin ba za ta tsaya ba, mun sani za ta ci gaba da yunƙuri domin ganin kyau ta taka rawa a jerin wasanni da suke tafi a gabanta a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan mataki ƙwarai da gaske. Dan kamar da ka sani mun dubi jerin wasanni yadda aka kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Ibadan, mun dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Yanzu dole mu karkare wasanni da aka murza a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City kafin kuma mu dangana jerin wasanni da ake shirin fafata a ranar Lahadin nan ƙwarai da gaske. City ta samu nasarar dukan wani kamawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester wato Newcastle United har da ci 4-0. Malam, Wannan City da muka gani dai ƙwarai da gaske City ne wanda a wannan kakan gaskiya ba mu taɓa ganin irin ta ba ko shakka babu. City sun yi ƙwallo na ga maka. Allah, City sun taka rawa ƙwarai da gaske. A wannan wasa abin da ya bani mamaki shine ko dan wasa Nico Gonzalez. Ina ganin su suna ta surutu akan Nico Gonzalez ina har da Hassan Keson yana cewar ƙwarai da gaske sun fara taka rawar gani a wannan kakan, sun fara dawowa kan matakin da ake tsammani. Kai, abin ya bani mamaki rawar da suka taka wannan wasa, an gaya ma gaskiya. Dan ban yi tsammanin idan har za su doke Newcastle ma su doke ta cikin kwanciyar hankali haka kamar da suka yi ba. Cikin kwanciyar hankali ba, 4-0 sun mamaye wasan. Malam, ni abin da ya bani mamaki shine yadda ma dan wasa Ilkay Gundogan ta cikin kwanciyar hankali kafafuwansa suka fara aiki a wannan kara. Kafafuwansa sun yi aiki ƙwarai da gaske. Nace kai, wannan Gundogan ne da na sani ne kuwa? Aka ce min shine, ka kalli rigansa mana. Nace to fa. Phil Foden malam raba ƙwallo kawai yake a wannan wasan yadda ka san wani Andrea Pirlo. Dama a wannan kakar yana ɗan yi daga lokaci zuwa lokaci. Amma a wannan wasan ya saita abin akan hanya ƙwarai da gaske, ya taka rawan da ta dace. Malam, ka kalli ɗan wasa a tsakiyar fili irin wannan Nico, wato menene sunansa, Nico Gonzalez ɗin nan. Kaga har da Rico Lewis fa. Rico Lewis na Manchester City, kaga yadda ya dage wajen tare bashi ma. Nace kai, wannan shetin kari Vinicius Junior a ranar Laraba, Vinicius ya masa wannan ta'asan kuwa. To shine dai City ta taka rawa ƙwarai da gaske a wannan wasa. Har Nico Gonzalez ba tsabar rawar da taka, har Pep ya alakanta shi da Rodri, ya ce wai kaman wani ƙaramin Rodri ne suka samu a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, wanda ƙwarai da gaske ya gamsar, ya taka rawar gani a wannan karawa a daidai wannan lokaci. Pep shi da kansa ya tabbatar da cewa a wannan karawa sun taka rawa a wannan wasa ƙwarai da gaske. Ya ce sun taka wasa ne akan matakin da suke so su taka. Ya bayyana cewa sun tuna wa kansu irin ƙungiyar da ta kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a baya. Kuma bayan nan sun nuna wa kansu abin da suka gagara yi a wannan kakar. Na ce eh, gaskiya bayanin nasa haka yake, musamman idan muka yi la'akari da alƙalmar ƙididdiga da suka fito bayan wannan wasa, wanda sun tabbatar da cewa wannan shine nasara mai kyau da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu tun shekara ta 2024. Na ce eh, gaskiya abin ko shakka babu haka yake ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Manchester City. Kuma a wannan kakar ma ba su samu nasara da kayi haka har ci 4-0 ba, sai a wannan kara da suka kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ƙarƙashin jagorancin Eddie Howe suka taka rawa ƙwarai da gaske. Umar Marmoush, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko a yanzu. Ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a mintuna 45 na farko. Shi ne ya kasance tauraro a wannan kara ƙwarai da gaske. Shi ne ya hura rai wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya tashi ruhin su ƙwarai da gaske, ya farfaɗo da su daga dukun suma da suka yi, musamman baya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta rusa gada a kanta a wasan da suka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kaga ko yanzu ya tabbata cewa dole Umar Marmoush ya fara wannan wasa, dole Nico Gonzalez duk ya digirinsi ya kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma wannan wasan gaskiya sun taka rawa. In dai za su ci gaba da tafiya haka, suna da gagarumin dama karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske. Dan daɗin gasar cin kofin zakaru kenan, sai an tashi a wasannin gabaki ɗaya guda biyu kafin ake karkare wasan. Idan ba haka ba akwai sauran rikici ƙwarai da gaske. Amma dai a wannan wasan kam City ta ba mara kunya, ta kuma taka rawa da ya gamsar, ta nuna magoya ba cewar akwai sauran abin da za su yi tsammani a wannan kakan. Saboda kafin wannan wasa mutane da yawa, ina ɗaya daga cikin su, wanda duk mun ɗora alaman tambaya akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, musamman fafutukarsu na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Har da ni a ciki, saboda bayan da za a yi ƙungiyar da take irin gwagwarmayar da City take kai tsammanin wai za su shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko cikin kwanciyar hankali. Amma wannan nasaran yana iya tabbatar da cewa har yanzu da sauransu ƙwarai da gaske, kuma suna da abubuwan da za su iya bayarwa domin ganin cewa sun kai bantansu sun kuma kai ga tudun mun tsira a ƙarshen wannan kakan. In dai za su tare gida haka da kyau kuma za su riƙe ƙwallo, ko da ke Nico Gonzalez ɗin nan shege ne fa, ina ga maka Allah ya iya ƙwallo, ba ni in baka shine ball kenan. Allah kuwa kaga yadda ya riƙe ƙwallon ne ya mamaye wasan, ina ga maka raba ta kawai yake dan bala'in nan, shi yasa alakanta shi da Rodri. Ai yaron ya iya ƙwallo gaskiya ƙwarai ƙwarai da gaske. City za ta ci ribar sa kamar da Pep Guardiola ya faɗa ce wai dama tuntuni Txiki Begiristain ya so ya kawo shi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, amma bai iya kawo shi ba saboda a lokacin suna da Rodri suna kuma da Fernandinho. Na cewa to ka zo lokacin kai mene yanzu ma ka jira ka ga Rodri ya dawo yi. Ka san duk ɗan ƙwallon da aka alakanta shi da ɗan wasan da duk duniya ba kamar sa, kamar yadda wanda suka jefa ƙuri'un Ballon d'Or suka tabbatar, dole ka ji daɗi ƙwarai da gaske. Amma yanzu ka jira ya dawo Nico Gonzalez, Rodri yana dawowa zaka koma ɗan benci a radon Allah kwa.
Yawwa, dan wanda yake riƙe da kambun Ballon d'Or kan wani magana zaka gaya masa. Dan wasan da ya zira ƙwallaye uku a raga shine dan wasa Umar Marmoush. Ya taɓa zare har su uku ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Pep ya tabbatar da cewa Txiki Begiristain shine mutumin da ya kalle shi yake masa, ka gane Pep, muna buƙatar Umar Marmoush a wannan ƙungiyar. Pep bai musu ba, yake a kawo shi. Aka kawo shi, yanzu gashi kwalliya ta ɗauki hanyar biyan kuɗin sabulu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma ai shi ma Txiki ɗin ba zai kawo maka ɗan ƙwallon da baka so baya mutumina. Kai dai ka faɗa ka yi bincike a kansa, daga gama binciken ka ka gane cewar za a ci masa, shi yasa ka sa hali a kashi cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Pep ya tabbatar da cewar ɗan wasansa na gaba Erling Braut Haaland, wanda kamar da ka sani ya sanya hannu akan kontragin shekaru 10 a cikin ƙungiyar. Pep ya bayyana cewar sun saka shi a cikin jadawalin wato kaftin kaftin a cikin sassanin City, inda ya bayyana cewar bayan ficewar Kyle Walker shi da kansa ya ɗauki sunan ɗan wasa wato Erling Braut Haaland ya saka a cikin jerin 'yan wasa waɗanda suke da damar sanya kambun kaftin a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Dangane da raunin ɗan wasa Erling Braut Haaland, kasan bayan an tashi ya wallafa hotonsa a shafukan sada zumunta yana sharholiya. Yawa, Pep da ya tabbatar da cewa cikin kwanciyar hankali suna sa ran cewa zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a tsakiyar mako mai kama. Yace to da ya fi muku gaskiya, kuna buƙatar sa dan hidima ake ta maganar zira ƙwallaye. In kuma ana maganar hidiman zira ƙwallo baya dan wasa Erling Braut Haaland a cikin sassanin City, kuna buƙatar sa yanzu yanzu ya murmure domin tunkarin wannan wasa. Kai za mu jira mu ga gudumar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta bayar a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Real Madrid. Amma Newcastle United an jefa su a kwandon shara, yanzu lissafi ake ta kawai wane ne ƙungiyar ta City za ta tunkara wasan da na gaba a gasar ajin Premier. Liverpool ne. Liverpool ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kai mu dangana jerin wasanni da za mu yi tsammani a ranar Lahadin nan. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a filin wasa na Anfield. Karfe 3 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad shine daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi taho gama a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wato Anfield a daidai wannan lokaci. Na zauna na tambayi kaina, nace wai to shin bayanin yanzu shine shin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool lokacin tuntuɓen ta ya zo da muke ta kira ne ko kuma a'a da saura? Amma da na duba alƙalimar ƙididdiga bayan wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, abin ya ɗan bani mamaki ƙwarai da gaske sosai ba kuwa, dan ka san ina ɗaya daga cikin mutane wanda mun sallama cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta riga ta girgiza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wuce wajen. Amma na fara sake tunani dangane da waɗannan kalaman da ne a daidai wannan gabar. Amma kuma wannan wasan yana iya sawa in daina da dama ko in daina tunani gaba ɗaya dangane da waɗannan kalamai ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine tawagar mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, shi da kansa bayanai sun tabbatar da cewa tawagar 'yan wasansa sun haɗa damammaki kamar alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar ƙwallaye da ake tsammanin za su zira ya kasance akan matakin 0.65. 0.65 kamar da bayanai suka tabbatar, wanda shine mafi karanci a jagorancin mai horaswa Arne Slot a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tun da ya kama aiki a cikin sassanin ƙungiyar wato a dukkan gasanni kuma gabaki ɗaya gasanni, wannan shine mafi karanci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta samu a jerin wasanni da suka fafata. Abin ya bani mamaki, shi sa ce maka shin ko dai lokacin ya zo ne wanda muke tsammani a daidai wannan lokaci. Liverpool ta kasance ƙungiya ne wanda take taka rawar gani ƙwarai da gaske a gida a wannan kakan, ko muke ko muso yawa. Kuma a wasanni ina ga 18 da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi nasara a 16 daga ciki kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma kamar 16 ma a jere ne gabaki ɗaya. To kaga lissafi ne mai kyau a gare su. Amma fa Victor Pereira tun da ya shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ya inganta abubuwa gaskiya. Ya sauya yanayin yadda abubuwa suke tafiya a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Saboda lokacin da ya zo, lokacin da mai horaswa wato Gary O'Neil yake horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina wato Wolves ɗin, ana zira musu ƙwallaye 2.5 kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Amma yanzu ƙwallaye 1.5 kamar da bayanai suka tabbatar ake zira. Kaga an samu kusan ragin ɗaya kenan a cikin sansanin ƙungiyar. Gashi sun kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa cikin kwanciyar hankali, suka doke ta ci 2-0. Kamar yadda Aston Villa suna nan suna ta hayaniya kan Marcus Rashford, ye ye ye, ku jira dai tukuna, wallahi Rashford ɗin nan zai ba ku mamaki.
Mun san halinsa, sai dai kuma idan ya canja, amma ba mai hali baya fasa halinsa, ina ga maka. To bayanan da a daidai wannan lokaci idan har mun fahimce su suna alamta mana cewa akwai jan aiki a gaban Liverpool kenan idan har za su samu nasarar buɗe tawagar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. Amma Liverpool ba ta buƙatar dama 10 ko 20 kafin ta zara ƙwallo. Ba Nicolas Jackson suke da shi ba. Darwin Nunez ma ɗan benci ne wanda saura kiris a cefanar da shi a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu da ta gabata ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Kawai dai rabu ne Allah ya babu ruwansa a can. Nake to alhamdulillah gwanda da bai ji ba dan ba wani sansa muke ba. Yauwa ya zaman sa a Liverpool kawai su Jamil B Adams je su ta fama. Ni kan ina alƙasim na Liverpool ne. Ya kamata in nemi shi ne da kaina ma ba. To amma dai bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana da kayan aikin da za ta iya buɗe tawagar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ma. Duk ƙwarewansu, duk rawar da suke takawa, duk wani guduma da suke gadaran cewar suna bayarwa a cikin wasanni da suke murza. Kamar da idan Trent Alexander-Arnold yana nan ka ji tsoro kawai. Billahi lazi dan kaga ya dawo wasan hamayya na birnin Merseyside ya dan buga wasu mintuna ya washe kafa. Idan har ya samu nasarar fara wannan wasan gaskiya dai to Wolves za su yi haƙuri idan aka zo kawar mataki. Amma kuma Muhammad Salah shi ma yana nan, ba wai Trent din ba ne shi kadai. Salah baya buƙatar dama ma kafin ya zira ƙwallo. In ka bashi daman ma in baka bashi ba wannan ba damuwansa ba ne. Shi dai kawai ka bashi ƙwallo a gaban raka ya kanta shikenan. Allah sai dai a ɗauko. Kalli karawansu da AFC Bournemouth, kalli wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Wannan bayanin na ka a farko na maganar damammaki da ƙwallo da ake tsammanin su zira, zan iya fahimtar wannan abu saboda Everton gaskiya ta takarwa wajen hana Liverpool haɗa damammaki. Everton ta yi ƙoƙari sosai a wannan wasan, lissafin David Moyes ta kai masa yawa. Shine kawai shi yasa a ƙarshe suka warware wannan ƙwallo, amma kuma daga haka abin yake farawa ne, shine inda matsalan yake. Yanzu David Moyes yayi, Victor Pereira ya gani, shi ma zai ƙoƙari ya ga ya za a yi hana Liverpool haɗa damammaki. Shine abin da zai ƙoƙarin yi. Shikenan wasa na gaba shi ma Pep zai yi wannan lissafin na hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool haɗa damammaki. To kowa haka zai dinga yi, daga zaran an tare wani da wani shikenan an san cewar magana ya riga da ya kare. Kuma ba kowa ba ne, ƴan wasan ba ne, musamman Trent Alexander-Arnold da tsakiyar fili, ka hana Ryan Gravenberch taɓuka abin kirki kamar yadda Everton ɗin suka yi, sun cire shi a wasan gaba ki ɗaya. Amma kuma fitar da ɗan wasa irin wannan mai nagarta an yanke hukuncin buga wasa fa ba ƙaramin aiki ba ne ƙwarai da gaske a wannan mataki. Sai dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a ranar Lahadi, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin da Wolves da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a filin wasan Anfield. Za da biyan kallo a wasan, amma ƙarshe ina tunanin nagartar Liverpool yana iya cetonsa a wannan wasa ko shakka babu. Da Allah ku dakata, ku dakata mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za su kai ziyara filin wasa na wato menene sunan filin ne makan filin wasa na Tottenham, da Tottenham Hotspur Stadium ake gaya filin. To filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham za su kai ziyara. In shirme guda biyu za su haɗu a wannan karan tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu. Na kalli Manjo, na ga suna mataki na 10 nawa a teburin ne ba sai Allah. Makinsa 29. Na kalli Tottenham mataki na 10 nawa suke, na ga makinsa 27, na ce to tazaran maki biyu ne tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu. Yawwa duk wanda ya kwafsa ya san zai ƙara nitsewa ne. In an sha manyu za su da baya, za a yi na gaba ya koma baya kamar yadda Crystal Palace suka musu kwanakin baya. Idan kuma aka sha Tottenham za su ƙara nitsewa ne su kan ma. Ba ma sai an wahalar da ka an yi wani na gaba ya koma baya ba, kawai bayan za su ƙara yi shikenan hankali kwance. To waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu da masu horon su wanda har yanzu mai horaswa wato Ange Postecoglou bai gama fahimtar lissafinsa ba gabaki ɗaya cikin sassanin wannan ƙungiya wanda wannan shine shekaransa na biyu. Ban san me Daniel Levy yake jira har yanzu ba ma da bai ɗauki jakarsa ya ce masa ɗauka ka bani waje ba. Shine abin da yake ƙara bani mamaki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ɗin har yanzu. Manchester United kuma yanzu ta kawo wannan mai horaswa wanda ke ƙoƙarin gano bakin zaren, ya san ma ina matsalar take, ya shawo kanta gabaki ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Har yanzu ne ba mu ga alama an ɗauki hanyar shawo kan wannan matsala a cikin sassanin Manchester United ba, saboda wasannin da suke yin nasara ma kawai suna niƙa ne su yi gwagwarmaya, su ɗan ninnike, su ɗan diddirje, su samu dai a haye rijiya da baya, su samu nasarar ɗaukan abin da za su ɗauka a wannan wasa, su wato tsallake su tafi cikin kwanciyar hankali, su kai matakin da suke so su kai a cikin jerin wasannin da suke fafatawa. Amma kuma abin da ya dame ni shine yanzu da Amorim yake ƙoƙarin saita kan tawagansa, ya gyaro tawagansa, da tunkari wasanni ta hanyar da ya dace, da kuma sani ga abin da mai horo sun ke buƙata, su hau taka rawa akan matakin da yake so. Shine matakin da aka zo kuma raunuka sun fara shigowa cikin sansanin Manchester United din. Yace to kakan wasa ta bana ne da alama za ta yi tsayi a cikin sansanin Manchester United gaskiya.
Ta ma yi tsayi, za ta ƙara tsayi ne kawai ina ga maka, saboda na dubi jadawalin 'yan wasan. Ka san wani abu, Amad Diallo fa ya tafi sai kakan wasa mai zuwa. Amad Diallo ya yi ban kwana da wannan kakar kamar da bayanai suka tabbatar. Shi yasa Amorim ɗin yake bayani a tattaunawarsa da manema labarai ne cewa suna da wasu matsaloli, kuma shi yasa suka ba da dama wa matasan 'yan wasa suka yi atisaye tare da su. Yanzu Diallo ya tafi. Diallo sai kakan wasa mai zuwa, rauni ne ya samu a idon sawunsa, kuma bayanan sun tabbatar kamar da ɗan wasan ya fidda bayani a shafinsa na Twitter. Ya ce gaskiya yanzu kam shikenan, sai dai a haƙuri, zai jinya na wani lokaci. Na ce to fa, wanda ya kasance ma mutum ɗaya da suke ɗora alhakinsa a kansa yanzu babu shi. Ina ƙwallayen za su zo? Waye ne zai ba da tallafin a zira ƙwallo? To ai rikicin ba akan Amad Diallo shi kaɗai kare ba. Kobbie Mainoo zai yi jinya na makonni. Shi ma ya tafi kamar da bayanai suka tabbatar, sai nan da wasu 'yan makonni da zai dawo ya tunkari wannan wasa. Rikicin fa bai kare ba. Manuel Ugarte shi ma ana cewa dai babu tabbas ɗin zai buga wannan wasan, wasu rahotannin na cewa shi ma wasu watanni zai shafe yana jinya ko makonni kafin ya dawo. Na ce to fa, wallahi kan Amorim yanzu dai koma ba ciyawa ba ne yana ci da wuta gaskiya, saboda lissafin ya gama kwaɓe masa. Toby Collyer na zama dai da yake dan lallabawa yana tsira da mutuncinsa a wasu wasannin, yanzu haka shi ma babu tabbas ɗin zai iya tunkaran wannan wasan. Na ce ya rasulu manzon Allah, kawai dai tashi sai kwashi yara. Ya haɗa Chido Obi Martin a cikin togar ɗan wasa da suka dangana birnin London tare da ɗan wasa sai Kokone da suka cefano da ƙasar Senegal kamar da ka sani, an haɗa da Harry Amass, ɗan wasan da Erik ten Hag ta ba shi damammaki a cikin sansanin atisayen ƙungiyar a wasannin share fage na shirin tunkaran kakan wasa, sai kuma ɗan wasa Jack Marhouse wanda shi ma an saka shi a cikin togar tare da Ile Harrison. Yawa, Eli Harrison shi ma yana cikin togar kamar da bayanai suka tabbatar na jerin 'yan wasa da suka dangana birnin London domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Ce wallahi akwai rikici a gaban mani. Rashin Amad Diallo shi kaɗansa gagarumin aiki ne. Kuma gashi ba wai ya tafi zai je jinyan mako 3, a'a, sai ƙarshen kakan wasa. Ya riga hallaka idan sawunsa kamar da bayanai suka tabbatar, shikenan ya tafi. To wallahi akwai rikici. Na rantse ma akwai rikici. Ƙungiyar da Amad Diallo ma aka kare balli babu shi. Dan kasan a wannan kakar a gasar ajin Premier fa kullu 28 suka ci a wasanni 24. To ba dole ka ɗora hannu a kaba ina ga maka, kuma rabansu da zura ƙwallo a wasa wato mintuna 45 na farko. Rabansu da zura ƙwallo tun kara da Brighton nan yanzu wasanni 17. Wannan kara da Brighton ɗin ne kaɗai lokaci ɗaya da suka zura ƙwallo a mintuna 45 na farko. Kuma shi ma Bruno Fernandes ne taɓa zare a bugun da kasi mai tsaron gida. To a wannan lokaci ne nace to fa tabbas akwai gagarumin aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, saboda idan suka je suka yi bacci, Tottenham za ta yi amfani da daman da aka bata na ta hukunta Manchester United kafin su tashi daga wannan baccin. In kuma sun tashi a makare kaga ai shikenan. Amma Tottenham ɗin ma ba su da tabbas, sai su je ma su ba da damammakin Manchester United ɗin a ci sun an dawo, in sun ci su biyar ma su rama duka, a ƙarshe a tashi Manchester United ɗin ta yi nasara. Amma dai wannan wasan da za a ruwan ƙwallaye kan gaskiya, ana iya tashi 3-3 ma watakila a cikin wannan kara ko 5-5. Abin ba zai bani mamaki ba ƙwarai da gaske a cikin sansanin jerin ƙungiyar guda biyu. Ka san me? Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kafin mai ban kwana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona hidima ce kawai na maganar sabunta kwantiragin jerin 'yan wasa a daidai wannan lokaci, duk da suna nan suna ta murna. Ana ta bayanin cewar ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona dama ne a gare su na maganin hawa teburi. Abdulrazak dan Fari ya zo ya same ni na cewa wai da Allah a musu addu'a su samu nasara, nake musu a'a ba ruwa na ni. Yawa hasali ma shi su wanda muke kallo tura ba ruwansu da maganin addu'a sai an zira ƙwallo ma. Amma ka ta wani mutumi da muke hidimar ƙwallo tare da shi ya ce kai kaga tura wannan su ne suke da maganin gaskiya, saboda sun san Allah ba ruwansa da ƙwallo, su ba sa ma yin addu'a in su fara wasa sai sun zira ƙwallo za su yi addu'a su yi godiya wa Allah bayan sun zira ƙwallo. Nace to dai mu ba ruwan mu, duk wanda iya Allahnsa ya wanke mu namu mu zo mu faɗa ne mu ce kawai ga wani da wani sun yi kaza shi kenan mun gama namu. Su Alhaji Aliyu Salama da mahutar da suke ta bayani, ana ta bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma ka san da Nura Wailare da shi da Alhaji Aliyu Salama Mahuta Gombe su ne suka haɗa abin da suka haɗa. Real Madrid ta yi rashin nasara a wasan da ta fafata tsakani da Allah. Dan Nura ana zaune fa rana tsaka ya zo ce wai yau ranar su ne, haka kawai ba ya ce yau ranar su ne, wasu za su yi nasara kuma su ne za su ci riban abin da zai faru. Nace masa to menene abin da zai faru? Nace masa Real Madrid ne wasa da kuma Atletico Madrid, ce Allah furba ma haka ba ne. Kaga da shi Alhaji Aliyu Salamu Huta yanzu kusan mako 3 kenan a jere na baki wa Real Madrid tana hawa. Ku kama su. Maganan gaskiya kenan, ku kama su.
Ina san me yasa nake gaya muku haka, saboda na ce musu duk yanzu su ƙyale ku, amma sun ƙi su ƙyale ku. Amma dai yanzu da mu ba Madrid ba ne, Barcelona ne a gaban mu ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma ka san dole mu shigo da su saboda a nan har yanzu biki ake. Har da shugaban magoya baya ba na ma ya zo na ta Muhammad Marwan fa har kira na a waya. Ni tunda na ga kira ni a waya nace kai, wannan akwai abin da yasa kira ni. Rashin nasara Real Madrid kunnen doki da ta yi. Nace Muhammad Marwan ba wai shi ikon Allah, Madrid sun kwafsa gaskiya. A cikin sansanin Barcelona ina ga maka hidima ce kawai na maganar sabunta kontragin jerin 'yan wasa a daidai wannan gaban. Dan an bayyana cewa Deco ya riga ya shiga ganawa da jerin 'yan wasa kuma a shirye yake nan ba da jima ba ya kammala sabunta kontragin ɗan wasa Lamine Yamal. Dan ka sanya Yamal shi ana dakon ya cika wannan 18 ɗin ne sai a bashi wannan kontragin sa na farko a matsayin sa na gogagge kuma ƙwararren ɗan wasa. Rafinha shi ma akwai bayani a kwance a ƙasa dangane da maganar sabunta kontragin sa duk da babu hanzari a cikin lamarin. Sai kuma Jules Kounde, wanda mai horaswa Hansi Flick an bayyana cewa ya gamsu da rawar da ɗan wasan yake taka a cikin jerin wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take murza a wannan kakan. Sun ɗauki waɗannan jerin 'yan wasa guda uku a matsayin 'yan wasa masu matuƙar muhimmanci, sai kuma aka haɗa da Inigo Martinez a kansu, wanda shi ma Hansi Flick yana ganin sa a matsayin wani abu mai muhimmanci da ke cikin sansanin Barcelona a halin yanzu. Shi kan ma bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniyar ta riga ta kammala kulluwa, dan wasan ana sa ran cewar nan ba da jimawa za a tabbatar a hukumance ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace to magana ya riga da ya ƙare. Ku sabunta kontragin sa kawai a wuce wajen shine abin da ya rage ƙwarai da gaske. A gefe guda dangane da maganar sabunta kontragin, an bayyana cewar idan Lewandowski ya murza leda a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano, mintuna 45 kawai ke buƙata. Kontragin sa ya sabunta kawai shikenan. Dama haka yarjejeniyar take. Mintuna akwai yanayin wasanni da aka ware masa da mintunan da idan ya buga kontragin zai sabunta kansa da kansa. To mintuna 45 ne tsakaninsa da sabunta kontragi kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To Lewandowski dai an kammala maganarsa kuma muna sa ran nan ba da jima ba akwai bayanai kan Lamine Yamal, Rafinha, Jules Kounde da Inigo Martinez. A gefe guda, Marc Bernal bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka yana dab da kammala murmurewa kuma ya samu nasarar dawowa sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ana ganin ci gaban da ya samu ta kai matakin da za a iya sahale masa ya fara dan murzali da a hankali hankali na taka ciyawa yana kuma taka ƙwallo daga lokaci zuwa lokaci. Yace gaskiya wannan yayi saurin warkewa. Gaskiya yayi saurin warkewa. To da an kusa shekara guda da ya raunin nasa ma ba. An kusa shekara idan tunda a watan Yuni ya tafi ko watan Yuli ne ko farko an fara murza wasanni watan Agusta ne kai afuwa. To kaga yanzu mun shiga Fabrairu. In ka lissafo daga watan Agusta aka ce Satumba, Nuwamba, watan Disamba, kaga wata uku an yi Janairu, yanzu ana Fabrairu ana maganin wata biyar. Dama wasu wata shida wata bakwai suke dawowa, musamman idan raunin bai yi muni ba. To in nasa bai muni ba kaga wataƙila zuwa kafin ƙarshen kakan wasa shi kamar yana iya dawowa. To shi ne lissafin a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda tabbas sun yi rashin wannan matashin ɗan wasa nasu, wanda a farkon kakan wasa Hansi Flick ya sa hale masa ya ba shi dama ya murza wasu wasanni kuma ya gamsar ko shakka babu. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa yana buƙatar Dani Olmo ya kasance a mataki mai kyau a daidai lokacin da za a shiga matakin ƙarƙare kakan wasa ta bana. An ce akwai wasanni masu muhimmanci da Flick yake ganin babu ɗan wasan da ya dace da su kamar Dani Olmo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Hasali ma a ranar Litinin ɗin nan mai zuwa dan wasan ana sa ran cewa zai kasance a tawagar jerin 'yan wasa mutum 11 na farko da za su tunkari wannan kara tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Rayo Vallecano a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yace to kai fa kaji. Yauwa, Olmo yana da matuƙar muhimmanci, amma ku gaya masa ya dinga ba da fasin wa Lamine Yamal, in ba haka ba kwanan nan za mu yi faɗa da shi gaskiya, dan baya son ba da ƙwallo wa mutumina. Na riga na riga na haka, ka dinga ba da ƙwallo wa Lamine Yamal, in ba haka ba zaka koma benci. Zan kira Hansi Flick a waya. In kana buƙatar namban Hansi Flick ka rubuta 070. Mu tsallake bayani daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki, mu karkare ta a cikin sansanin Chelsea, ƙungiyar da ta taɓa ƙasa ta kuma sha kashi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Maganan taɓa ƙasa da maganan shan kashi a gasar cin kofin Premier, Chelsea abin bai zo mata da sauƙi ba ko na minti guda. Rashin nasarar nan da suka yi da Brighton yanzu ya kai su ga mataki na nawa? Na shida a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan ma dai Newcastle ta sha mugun duka a hannun Chelsea, a hannun Manchester City ne. Dan Newcastle wannan rashin nasara dai shine tabbatar da cewa tazaran maki biyu ne yanzu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan teburi na gasar ajin Premier.
Gashi wasan gaba da Chelsea za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Aston Villa ne. To, ce dai rikici bai ƙare ba, amma kuma rahotanni da suke fitowa daga sansanin Chelsea sun alamta cewar mai horaswa Enzo Maresca an gaya masa cewar ba a tsammanin ya dangana gasar cin kofin zakaru da tawagar 'yan wasansa sai a kakan wasa mai zuwa. Chelsea tana jin daɗin aikin da mai horaswa yake, kuma har tausaya masa ma ake saboda raunukan 'yan wasa sun yi yawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, shi yasa suke jin tausayinsa. Suna ganin cewa ko dan wannan ma yi masa uzuri, mu jira sai kakan wasa na gaba kafin mu yi tsammanin ya dangana gasar cin kofin zakaru. Ka kashe fam biliyan 1 kana cewa wai kai uzuri wa mai horaswa. Fam biliyan 1 da kusan ɗigo uku wajen sayan 'yan ƙwallo, baka da lamba 9, baka da ɗan wasa mai tsaron raga wanda zaka ɗora fatanka a kansa. Ka san ku ka samu gagarumin damuwa gaskiya. Allah ya sauke. Eh, ku ci gaba da jin daɗin gudumar da yake bayarwa, za ku tsinci kanku a mataki ɗaya da Manchester United nan ba da jima ba. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.